أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجوها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan shiri mai albarka, cikin wannan tasha mai albarka, nake cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ƙarin godiya ya tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda shine ya ƙaddara sake haɗuwanmu cikin wannan sati mai albarka domin ci gaba akan darussan da muka fara makonni da suka gabata. A wancan makon dai, in ba mu manta ba, mun tsaya ne akan yadda Annabi Isa alaihi salam ya haɗu da shi Iblis la'anatullahi alai, yayin da ya gan shi da jan jaka, kuma wanda ya ɗoro mata kayan sayarwansa mafiya kyau a wajensa, saboda dukansu kayayyaki ne wanda zai halakar da al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka ya baza masa kayansa kuma ya faɗa masa suwaye da waye, ko kuma domin suwaye ya yi wannan tanadi kenan, domin ya ɓatar da bayin Allah. Da haka ya fara da tallan zalunci, wanda muka ce mu ma mun shiga ciki, saboda akwai amanonin da Allah ya bamu, tunda mace an ce, kamar yadda hadisin Annabi ya gwada sallallahu alaihi wasallam, ita mai kiwo ce a cikin gidan mijinta. To kenan ita ma ba a da buƙatar nau'in zalunci, ko da misƙala zarra, ko da zalunci na magana ne, to ba a da bukatansa. Saboda wani lokacin za ki faɗi abu, kamar yadda Bahaushe yake ce, magana zarar bunu, kuma ki faɗe ta kunnuwan mutane su ji, kuma ba za ki iya dawo da wannan kalman da kika faɗa ba. Sannan kuma ke da kanki kin san kin faɗe ta ba daidai ba ko bai dace ki faɗa ba. To wannan maganinta kawai sai ki ta istighfar. Ƙila Allah kika cutar, ƙila bayin Allah kika cutar. To kin ga zalunci a nan ma ai kin ga ka shiga, domin kar ka je lahira ka samu wannan duhu. Sannan tallansa na biyu ya ce ya ɗauko ta ne ga malamai. Na ce malamai su ne ya ɗauka ya kawo musu hassada. To hassada ba a malanta kawai ba, a komai ma hassada yana cin ayyuka ne, kamar yadda wuta in ya samu busasshen ƙiraru yake masa ta'adi, to haka hassada yake yi a cikin aikin ɗan adam. Kai ka zauna ka yi sallolinki, ki yi sallolinki, ki yi biyayya wa mijinki, ki yi tarbiyya gwargwadon hali ma 'ya'yayenki, ki kiyaye, ki yi tsafta, ki tattala su, ki kammala su, ke ne zikiri, ke ne salati, ke ne addu'o'i, ke ce komi. Kuma a zo a ce sabida wasu kawai kina ƙyashin ko wani ya samu wani abin da ke baki samu ba, ko dai makamantansu, ba ma wai tukunna a malanta ba. Guri ɗaya ne kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa wani yana aikin alkhairi, kaga yana aikin alkhairin ko yana karantarwa ko yana abuwan, ka ce ina ma da ni ne na samu wannan.
Da zan yi wanda ya fi nasa. To wannan kawai shine aka ce ka yi buri, shi kuma ba hassada kake ba. Shi ku hassada ai mutum duka a lalace ne, kar ma wani ya samu. In dai ba kai za ka yi ba, to kawai a fasa ne kowa ya rasa. To wannan shine ake faɗan hasada mummunan aiki ne, ba ma wai tukunna ga malamai ba, ba ga malanta ba. Malamai su ne dama wanda ya kamata a ce su haɗa kawunansu, matuƙar dai abubuwan da suke yi akan Allah suke yi kuma don Allah suke yi, to su ne ya kamata a same su, domin su ne ake koyi da su. Shi yasa Allah, manzo Allah ya ce, malamai suka ce magada annabawa ne, domin su ne suka ɗauki tijaran kasuwancin saye da sayarwa na faɗa ma bayin Allah su yi wa'azi, su yi meye, su yi meye. Da haka hassada dai mu ma ya shafe mu ne a nan a cikin gida, don ba maganan malanta ba, babu wani maganan malanta a nan. A cikin gida hassadanki sai ya iya ƙona miki ayyukanki gaba ɗaya, duk abin da kike nema kuma ba ki taɓa samu ba. Kuma wanda Allah ya nufe shi da samu, haka za ki ganin shi yana ta ci gaba, ke kuma kina ta ƙonewa. Da haka kin ga wannan ma ya shafe mu. Hasada akan komai ma karki hasadansa, domin Allah shi yake bayarwa kuma shi ne yake da iko. In kika roƙe shi, kika sa nutsuwa a cikin zuciyan, kika gwada Allah shi ne mai ikon yi kuma mai iya bayarwa a lokacin da ya so zai baki, wallahi za ki samu. Wannan kenan. Tallansa na uku ya ce ya ɗauko ta ne ga 'yan kasuwa. Su kuma 'yan kasuwa shine ya sa musu ha'inci. Na ce wannan ma ya shafe mu, saboda ha'inci abu ne wanda mu ma muna saye da sayarwa a cikin gida. In tauye mudu ne mu ma muna yi, in gwangwamin gyaɗa ne sai kiga an mammalkwaɗa gwangwamin gyaɗa, kuma gwangwamin nan an ce kuɗinsa ₦50 misali, kuma an mammalkwaɗa shi, an kwakkoɗa shi, sai ya zama abin da zai ci cikin abin da ake so yanzu kuma ba zai samu kamar haka ba. Kin ga kin ƙara kin rage wa mutane kenan. To wannan ma ai ha'inci ne. Na fara akan cewa ko maganar gawayi ne, nawa ake sarin gawayi, amma sai ki ga wasu ɗan ƙullun da suke sawa ba zai taɓa miki wani isasshen abinci na rana guda ba. Wannan ke ma kin taimaka, tunda Allah ya ce a taimaka ne akan bin nagarta da bin Allah, kar mu taimaka wajen saɓo. To in ka zo ka haddasa wani husuman a cikin gida, ya ɗan bata, ya ɗan yi abin da ka zai iya, kin ga kin zo kin daɗa bata wani ɗan wani abin da kwashal kawai wai san dan ke ki ci riba. Riban nan kuma fa inda ana tara kuɗin ne yake taruwa, da mu dukkan mu da mun yi kuɗi, duk duniya ma kowa da zai yi kuɗi. To amma ba haka ba ne. Shi arziki Allah yana sa shi ne ga wanda ya so kuma a lokacin da ya so. Amma dai ka nemi albarkan abu, ba a ce kar ki ci riba ba, amma ki nemi albarka. Kaɗan mai albarka ya fi taron da babu albarka. Ko miliyan kika samu a jiki kayan sana'anki da ha'inci, sai dai a ce kin ci mummunan riba. In dai ba rantsuwa kika yi ba, shine kawai riba zai shigo. Ƙarshe kuma tallansa na huɗu wanda za mu tashi a kai shine ya ce makida ko kaidi. Wannan kuma ya ce dama saboda 'yan uwa mata ya yi guzurinsa. To da aka yi guzurinsa saboda mu, mu kuma sai muka gwada cewa mun darshe, mun karɓa raɓa-raɓa, muna masa ciniki sosai. Kaidi akan ko menene, ko menene, ba mijinki ɗaya ma wata matan da ita ba, ba komin ku ɗaya ba. Wannan mummunan aƙida da aka sa, misali a ce wai kishiyar balbali ta fi kishiya ka zafi. To ta yaya ne har ta tafi taka zafi? Wannan ka ai mijin ku ɗaya ne. In akwai kishi dole ne a yi kishi dama, kuma dama kishin ma ai halitta ne. Amma wanda ba miji ɗaya kuke ba, menene darin gami? Me ya kai fura zani? Wai Hausawa suka ce ƙazamin damu. To me ya kai shi gurin? Tsakani da Allah, ki haɗa wancan, ki haɗa wannan shirgin, wani ma a cikin gidan ne, ke kin zama kanwa uwar gami, kuma kina jin daɗi kaza kaza kaza. To in ma namijinkin ne kin haɗa da iyalansa, me kika yi? Wani riba kika ci a ciki?
Ko koransu ya yi dai, babu riba a cikin wannan, ba riba ba ne. To ballantana ma wani babu koransu da za a yi, kuna nan kuna ta murƙusuwan, kuma kuna nan ana ta daɗa ki haɗa wannan ɗin kuma su zo su warware su gane, ki sake haɗawa a sake warwarewa a gane. Wani riba kika ci? Ana cikin haka kuma fa lahira sai ta yi sallama. Domin ita da ciwo ba ciwo za ka tafi lahira, ka shirya baka shirya ba za ka je lahira. Shi yasa aka ce kawai ka zama kullum a cikin shiri kake. In ka ga safiya to kar ka taɓa tsammanin za ka ga yammaci. Idan kuma yammaci ne ka gani aka yi da kai, to kar ka sa ran za ka ga safiya. Zama a cikin duniya kullum kaman kai baƙo ne, wanda ka zo ne baƙunta, ka zo nan gidan, insha Allahu an jima kaɗan daga nan zuwa la'asar dai ka bar gidan, ka tafi ka bar su. Kullum ka zama kana cikin shiri a wannan mutuwa da ake yi farar ɗaya. Ba ka jin mamakin yadda jama'a ake ta wucewa lahira, kuma kafin ka ji an ce wanda ya cika da kalmatin la ilaha illallah akwai wahala. Anya baya ba mu tsoro, saboda halayenmu sun yi yawa, abubuwa sun yi yawa, komi ne muke ciki, muna na ruwanmu da tsakinmu dumu-dumu muna kai. Kuma hakan kake ta tunanin, ki yi tunanin cewa wai har da ki kai wani lokaci shedan yana ta lallaɓa ki, yana ta baza miki bargo, kina ga kaman da sauran lokaci, alhali babu wani saura yar uwa. To wani ma saura? Ai duk mutumin da ya haura 40, ai shi ma ya san taƙi ne a kansa. To wanda yake ma bai kai 40 ɗin ba, nawa nawa su kuma ‘ya'ya suka mutu daga cikunan iyayensu, su fa ba su ma zo duniyan ba. Nawa nawa samarukan da ba su kai matasa ba har can kuma sun mutu. Nawa nawa 'yan mataye har an kawo sadaki za a yi aure sun mutu. To naka a wanne ne da ka zo duniya har ka shaƙe ta har ka hayayyafa kake ganin cewa har yanzu da sauranki? Wani abu in kika ji shi cakwakiyan sai kiga kaman wallahi tallahi mutane kaman daɗe sun manta da cewa da a je kiyama, kaman babu kiyama a gabanmu gaba ɗaya. To a duniyan nan da ka samu damuwan duniyan da kake cikin shi ya ishe ka ne har ka manta da lahiran, lahiran kuma sai ka zo ka yi taimaka afke ba tare da ka ankara ba. Saboda haka makida haɗa wani ba wai abin arziki ba ne, ko ba da mijinki ba, ba abokiyan zamarki ba ce ba. Ki haɗa, ki haɗa can, ki haɗa nan, ba abin arziki ba ne. Kuma abu ne wanda za ki je ki girbi kayanki matuƙar baki tuba kika ji tsoron Allah, kika yi istighfarin waɗanda suka wuce miki ba, to wannan ɗin zai zame miki uquba a ranar kiyama. Allah ya raba mu da ayyukan Iblis da tallan da ya kawo. Allah ya sa mu yi masa fatali da kayansa, ya ji kunya ba mu ɗauki ko ɗaya ba. Duk da ya ce mana domin me ya kawo, to ba mu ɗauka ba. In Allah yadda in muka sa Allah a gabanmu, babu yadda za a yi Iblis ya zama yana kokuwa ne, dama ba wai zama ya zai yi ba. Shi yana iya bakin ƙoƙarinsa ya halaka mu, mu ma muna iya bakin ƙoƙari muna roƙon Allah. To amma abin mamaki sai kiga sau nawa ne kika zauna kika yi istighfarin kika, sau nawa kika ce musabbitul qulubi ya tabbatar da zuciyanki, sau nawa kika ce musarriful qulubi ya sarrafa zuciyanki akan bin Allah din. Ke ma kina mantawa saboda Iblis ya yi rantsuwa dai sa mana sakaci da mantuwa. Sai ga kaman wai kana da saura, babu wani saura yar uwa, saura kan babu. Mai ta ƙoƙari dai bakin abin da ya rage mana, yan kwanakin da suka rage din, ki ta ƙoƙari. Ko yau na ji kika ji, insha Allah muka yi niyan gyara, Allah zai taimake mu wajen gyarawa. Sai kuma na gaba, malam ya ce kar ki zama daga cikin waɗanda suke da shi ma nau'i ne na taurin kai. Domin kamar yadda malam ya faɗa, taurin kai wani ɗabi'a ne wanda yake kawo mishkiloli, mishkilolin da suke rusa zamantakewan auratayya. Ba ke Ba jin daɗi. In dai ɗanɗano na aure ne, to ka yi bankwana da shi. Me yasa? Saboda kullum ana daɗa gaya mana akan maganan taurin kai ɗin nan. Taurin kai wani abu ne wanda ke ko kin san kina yi ko ma baki san kina yi ba dai. Duk abin da za a ce miki ga abin da ake so ki, ke kuma ki gwada shi ke ba shi kike so ki ba, kuma ba za a taɓa canza ba za ki ba, to ki sani abu na farko ma zai sa mijinki zai fara jin ya ƙosa da ke. Wallahi kar ki manta, ko a ɗan abubuwan gida dama shi rayuwar aure ana samun irin wa'annan abubuwan ne ta ɓangaren abubuwa wa'anda su ne kaman motsinki a cikin gida ko yanayin da kike gabatar da abu a cikin gida. Mabukaci ne wajen san misali ruwan sanyi, ke kuma Allah ya sa miki sakaci, domin wani ba wai a'a taurin kai ne a'a kike so ki yi na ba za ki yin ba, sakaci ne kawai. Wallahi Allah ya yi wasu matan da shi daga wancan gyara. To yanzu nan ko insha Allahu in Allah da ta je ta shiga wani abin da kuma ta mamanta. Idan ta samu mutum fusatacce ko mai saurin fusata, shikenan shi abin da zai fassara ki shine kina da taurin kai. Bai isa ya gaya miki ba ki ji, bai isa ya ce ki bari ba ki bari. To kin ga ko in dai har kika samu wannan irin wannan namijin, to kullum zaman ku dai zama wallahi bayi da ɗanɗano, saboda kullum a cikin tashin hankali kuke. Sai kiga komi kina iya bakin ƙoƙarinki, shi kuma kamar kullum yana ganin gazawanki ne, alhali ke ne baki fahimci meye yake so. Mutum kan in kana son ka zauna da shi, ka sha maganin zama da shi mana. Don haka yar uwa, Malam ya ce yana rusawa rayuwar aurenku da jin daɗin aure. Wani balarabin ƙauye yana cewa wai wanda bai auri mata biyu ba bai samu ɗanɗanon aure ba. To ko shi a lokacin da ya aure ya auri mata biyu ɗin, sai su kuma suka wayi gari kullum suna gajiyar da shi a tsaban tashin hankali da masifa da ƙarfin rai da waye ya su ya su ne suke yi. To ina ko daɗin rai zai zauna a cikin gidan da musiba ta yi yawa, ko tashin hankali ta yi yawa, ko kata'i ko bala'i ya yi yawa? A ce ka fita kana fargaban me za ka zo ka iske a cikin gidanka, ka dawo kana tunanin me za ka zo ka samu a cikin gidanka, yaya za ka zo ka samu, ko kuma kana wajen a kira ka a ce matanka sun kaure, ko kuma ka fita a ce ga su a police station. Ai babu wani zancen zaman lafiya ko jin daɗi. To ko da ma a ce ba ku kai ga irin wannan ba a cikin gida, ya zama na kuna samun ba mai yi da wani, yake ga wai ana zaune sai in an kawo abinci kawai, in ta kawo sai dai ita kawai ta zo ta dangwara. Ita ma wancan in ta kawo, in ta zo a ci, sai ta saka hannunta daga gefe, sai ka ce wani gaba ko sai ka ce yaƙi. To ire-iren wannan duka shi yana so ya yi aure, amma kuma sai ya samu mata biyun da kawunansu bai haɗu ba, kowacensu a cikin bala'i. Ya ce suka gajiyar da ni gaba ɗaya ma, sai na ji sun mai da ni sai ka ce wani tinkiya. Duk wanda na mata gwaninta a ciki, ita ba gwaninta na mata ba. In dai zaka je wurin wannan, to in Allah da wancan kuma ya kwance, ta ce kayi kaza, kayi kaza. Saboda haka wannan duka ba abin da yake kawo shi illa jahilci a tsakanin ma'auratayya. A duk lokacin da za a ce ga abin da mutum yake so, ko ke kaɗanki ne a cikin gidanki, zaman lafiyanki in kika yi, wallahi an samu zaman lafiya, ba yadda za a yi a samu wani cece kuce. Kuma Bahaushe ya ce ƙarfe ɗaya baya amo. Komin sababin ɗan adam, duk sababinsa, in shi ne sarkin faɗa wuta don masifa, In ya zo kai shiru kuma ka ce Allah ya ba da haƙuri, babu yadda za a yi ya ci gaba da wannan fitina ko faɗa ɗin. Amma in dai har za ka amsa, to kin ga kuma yanzu kun fara musayan yawu kenan, raini ya fara shigowa ciki. Sannan kuma wani in kika yi shiru kuma zai ce yana ta magana, kin ƙyale shi, kamar kin mai da shi ɗan kaza kaza, ɗan mene mene, ɗan waye ya mutu ya dawo. Duk da haka Musulunci ya ce ke ce ƙasa, sai ki haƙuri, ki shiru, ki kalle shi. In an jima ki ce Allah ya huci zuciyansa. Idan akwai abin da yake so, ki sauri ki kawo masa ɗan abin da kika san tabbas yana da buƙata ko yana da sha'awan wannan, ki yi ƙoƙari ki ga kin kawo masa. Ai maƙi tankiya, Bahaushe ya ce maƙi faɗa ne. Duk wanda aka yi aka yi ya tanka, bai tanka ba, to ai ba son faɗan yake yi ba. Kuma a matsayin ki dama na mace, ai ke ce wanda dama ake so ki zama kullum mai rarrashi, kullum mai yadda za ki yi ki kwantar da hankali, saboda baki san meye, kamar yadda muka faɗa a baya, da meye ya fito, ina ya dawo, meye ya haɗu da shi a kan titi ko a kan hanya, duk fa baki sani ba. Saboda haka ke ne yake da bukatan ya sauke miki duk wani gajiya da duk wani fitina da ya ɗauko da duk ɓata masa rai da aka yi. To ke ne ƙaraman dangan da za ki ɗauki wannan abin da ya ɗauko ɗin. Ta hanyar ke kuma Allah ya yi ki mace domin ki kwantar masa da hankali, domin ki rarrashe shi, ki rarrashi 'ya'yanki, ki rarrashi 'ya'yansa duka. Wannan haka ake da buƙata. Sai na biyu, shi kuma ya auri ita kuma wata balarabin ƙauye ya auri wata mace. Ga farkon matan, ga dai kamar yadda Bahaushe ya ce, Musulunci ya ce wai ba a ce mummuna. Amma dai sai dai wanda idonka ya gwada maka shi ɗin mummuna ne. Sai dai a ce ba ta da kyau sosai, tana da ƙarancin kyau, amma kuma tana da yawan husuma a cikin gida, gashi kuma tana yawan cutar da shi. Ga husuma, kin ga ɗabi'a ya yi biyu kenan. Kullum a cikin tashi hankali, duk abin da aka bata. Kuma wallahi da yawa daga cikin ahalinmu a yau ana samun irin wa'annan. Komi kawai ita a tashin hankali ne rayuwarta, kuma ga bakar magana. In an ce cutarwa, ai dama irinsa za a faɗi baƙaƙen maganganu ne, ta faɗi iya son ranta, ka rasa wani habaici ne, wani menene, duk ta iya jejjerawa. Irin wa'annan ba sa ko tunanin mala'ikun da suke tare da su, kuma sun manta da cewa Allah yana kallo kuma yana ji yana kallo. Kamar dai irin labarin wancan, ita wancan matan, wata rana da abin ya yi tsanani sai ya sallame ta, ta yi gaba. To dama ƙarshen ai alewa ƙasa. Idan zama ya ƙi zama, daɗi ya ƙi daɗi, ba a samu yadda za a yi sulhu ko maslaha ba, ƙarshe rabuwan shi ne. Shi ma ya sallame ta. Wata rana sai ɗan baffansa ya zo yake tambayansa menene, ina matarsa. Shi kuma ɗan baffan ya tambaye shi ne saboda sanin cewa akwai mace a gida. Shi kuma bawan Allah sai ya buɗi baki ya ce, ai dama ni 'yar gidan shaiɗan na nema, na nemi aure ne a wajen shaiɗan, sai ya bani 'yarsa. Kenan yana nufin saboda wai mene ake cewa ɗan kuka maja uwa, ko da babanta bai da wannan ɗabi'a. Kin ga yanzu ya ce shi babanta shine shaiɗan, ita kuma ita ce 'yar shaiɗan. To ke kya so a siffanta naki tsohon, a faɗa wa babanki baƙaƙen maganganu? Ƙila bawan Allah bai ji ba bai gani ba, yana iya bakin ƙoƙarinsa a kan rayuwarku har ya kai ku.
Ke kuma ya kika zo kika sauya ɗabi'u, don wallahi wasu daga gidansu ne da suka samu, in ta samu ɗakin kai mai daɗi duk sai ta canza ɗabi'unta. To nan ma a yau ana gwada min lokaci yayi. In Allah ya kai mu sati na gaba, da ikon Allah Tabaraka wa Ta'ala, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Fatar mu dai kullum Allah ya ba mu ikon danna zukatanmu, ya ba mu ikon gyarawa, kuma Allah ya ba mu ikon yin samun maslaha da mazajenmu kafin rabuwa da rayukanmu daga gangan jikkunanmu. Aqulu qawli haza wa astaghfirullahi al-azim li wa lakunna, inna Allaha ghafur.